Shi yasa 'yan ɗariƙu mun sha faɗa musu, wallahi ba wai muna ƙin su Ɗahiru Bauchi ba ne saboda harkan fili ne ko abin duniya ne ba su ba mu ba. Ba muna ƙin kafiran duniya ba ne saboda ba su ba mu abin duniya ba. Ba muna ƙin wani 'yan demokradiyya 'yan ɗagutun nan ba ne saboda ba su ba mu wani abu ba ne. Na rantse da Allah, mu ƙin su shine addini a wajenmu. Shi yasa 'yan ɗariƙu mu kaɗai ne ba munafukai ba. 'Yan izala munafukai ne, suna munafuntan ku ne kuma kun sani. Mu ƙin ɗarika da ƙin duk wani mushriki a wajenmu shine addini, kuma da ita muke so mu haɗu da Allah. Ƙin 'yan demokradiyya da 'yan ɗagutu shine addini a wajenmu, kuma da shi muke so mu haɗu da Allah. Ƙin shi'a da ƙalaƙatu da ƙadiriyya ita ce addini a wajenmu, kuma a shi muke so mu haɗu da Allah. Na rantsa da Allah, mu kuma a wajenmu duk wanda ba shi da wannan mu ba musulmi ba ne. Ƙarya kake ka ce kana son Allah, kana son addini, kuma ka ce kana son me? Kana son arna da mushrikai da 'yan bidiya. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Mu a wajenmu kai ba ma musulmi ba ne. Ba ka zama musulmi sai ka zama kana ƙin mutum dan Allah, kana son mutum dan Allah. Mun sha gaya musu, mu ba Tinubu muke kiyayya ba. Dan kan wani bai rabe ya ce ai dan mun ga ba dan arewa ba ne. Mu Allah ya kiyaye, mu ba wannan kabilancin muke ba. Mu ba Tinubu muke ki ba, ba shi ba ne a gaban mu. Da za a ɗauko babban malami da muka yarda shi, irin a ce misali malami na Allah, irin malam Yaya Haifan, a sa shi a wannan kujera na 'yan demokradiyya, wala in dai constitution sai amfani da shi, za mu me sai mun yaƙe wannan tsarin, kuma sai mun ƙi shi, kuma sai mun adawa da shi. Yasa 'yan demokradiyya ku je ku ci da cin duniyan ku, ba ruwan mu da ku. Ba muna ƙin ka dan kai bai rabe ba ne, ba muna ƙin ka dan kai baka zo daga arewa ba ne. Ko ubana aka sa a wajen sai mun raba layi da shi. Yau a ɗauko babana a ajiye shi a wajen, shi ne shugaban ƙasa, inda zai mutu ba zan nima mashi gafaran Allah ba, ba ni ba shi har duniya ta naɗe. Wannan shine addini a wajen mu. Shi yasa ba muna kin wa'annan yan demokradiyyan ba ne. Ah, akwai abin ki a jirgin su ne in ba addini ba? Mutanen da suke da kuɗi, suke da tiket ɗin umara da me da hajji, ko za su gina maka masallaci da mota da makaranta, su maka aure fara balarabiya. To ka gani, ya kamata su gane, mutane su gane, mu wannan shine addini a wajenmu. Na rantsa da Allah, in ɗariku ba ma son ku, muna nuna muku kiyayya har duniya ta nade. Sannan ku dawo ku ce mahalicci guda ɗaya ne, sannan ku dawo ku ce a bautawa Allah shi kaɗai, a roƙi Allah shi kaɗai. To lokacin ku zama ƴan uwanmu a addinin musulunci. Amma mu ce Allah ɗaya ne, tsinanne Tijjani ce komai Allah ne. Mu ce Allah kaɗai za a roƙa, ku ce za a roƙa wani koma bayan Allah. Amma wallahi ba za mu yi wannan addinin ba. Saboda haka mu wannan shine addinin mu. Ba wanda muke ki a Najeriya ko a duniya wai saboda wani abin duniya. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Mu ba munafukai ba ne, munafukai suke wannan. Ɗan izala ne suke wa'annan. In ƴan demokradiyya sun haɗa ku a umara, sai ku ci shinkafa kaza tare ko a yi wa'azi tare. In kuma an gama samun abin duniya an dawo, sai kowa ya gabansa. Wannan yan izala suke wannan munafuncin, mu ba ma wannan munafuncin. A gaban ɗan ɗarika zan faɗa masa ba na son ka, ina ƙin ka saboda Allah, ba don wani abu ba. In kana so in so ka, kana so in ƙaunace ka, ka zama musulmi, ka ajiye duk wani abu, ka zo mu riƙe littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, da zan ga Tinubu, Tinubu ga ni gashi, zan ce wallahi Tinubu ba na son ka, kuma ina kiyayya da kai. Kuma in ce mishi ba ran da zan daina sai ran da ka ajiye constitution, ka ɗauko mana mai littafin Allah ka ajiye mana. To ranar ka da ɗan uwan musulmi, za mu ƙaunace ka, za mu yi maka addu'a. Amma yanzu wallahi sai dai maka addu'a Allah ya sauko maka da bala'i. Wallahi ba wai kuma dan ka hana mu shinkafa ba ne ba, ba dan ka ƙara me kuɗin man fetur ba ne. A'a, mu ba muna ƙin ka dan duniya ba ne, muna ƙin ka ne dan ka wulaƙanta littafin Allah. Yau Tinubu ka fito ka ce mun ɗauko Qur'ani, ko kai ba za ka amfani shi, ka ce mu mu ɗauko Qur'ani mu yi amfani da shi, shikenan ba wata ƙiyayya tsakaninmu da kai. Karatu ya ƙare. Ɗan da ku karatu ya ƙare, ku bar duk wani abu ku zo mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo mu bi alqur'ani, ya ƙare. Ɗan Kala Kato, ku zo mu bi Qur'ani, mu bi me Qur'ani a fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karatu ya ƙare. Kowane batacce mushriki ka ajiye ka zo mu wannan. Wannan ne kawai za ka ga mun daina. Amma ban ba ku daina ba, in za mu karatu su miliyan, Duk ran da aka zo kanku sai mu muku fata-fata kuma da kiyayya. Wannan shine karatun mu kuma shine addinin mu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka so mutum sai dai ka so shi domin Allah. Manzo Allah ya ce abu na uku, wa an yakrah an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nari. Manzo Allah ya ce kuma sannan ka yi me? Ka kyamaci ka koma bid'a, ka kyamaci ka koma kafirci, ka kyamaci ka koma me? Ka koma shirka. Wata da kana ciyama ne sai ka tuba, sai ka dinga jin kyaman abin da kai a baya na ɗagutu da ka bautawa, kamar inda kake kyama a saka a wutan jahannama. Manzo Allah ya ce wannan abu guda uku ne kadai idan ka samu a zuciyanka, me zai faru? Shikenan, ka ji ɗanɗanon imani a zuciyanka. Mu na rantse da Allah muna jin ɗanɗanon imani a zuciyarmu, saboda ba inda za mu aje maganan Allah saboda wani abu, ba inda za mu so wani ɓatacce saboda wani abin duniya. Duk abin da za ka ba mu, wallahi in dai kana kan ɓata, wallahi ba za mu daina ƙiyayya da kai ba. Ko me kake da za ka ba mu, ba mu dan ƙiyayya ba, domin duk abin da za ka bani bai kai abin da Allah zai bani a lahira ba. Duk abin da ka bani, wannan malaman 'yan kasuwan nan sun kasa gane karatun nan. Duk abin da aka baka, duk abin da ka samu a nan duniya ne za ka bar shi, amma abin da yake wajen Allah shine me? Shine wanda bai karewa. To dan Allah in ba rashin hankali da jahilci ba, sai ku fifita abin da ku samu duniya akan abin da ku samu a wajen Allah. Wannan tunani kuke yi jama'a, kuma da sunan malinta fa, abin da duk za a baku a duniya, jirgin sama za su baku, motoci za a baku, islamiyya za a gina muku, masallaci za a gina muku, umara za a kai ka, hajji za a kai ka, wallahi duk watan za ka tashi babu. Amma fa kai asara, ka zama tsinanne a wajen Allah dan ka sayar da addinin ka saboda abin duniya. Saboda haka wannan malamai ku ji tsoron Allah. Ko kuma ustazai da kuke tasowa kuke bibiyan gindin malaman, suna haɗa ku da 'yan siyasa, ana baku abin da ake baku, abin duniya ne. Na hannu rasul arda wa man alaiha, abin duniya ne. Gidan da ka gina, duk abin masallacin ma ba za ka je lahira da shi ba. Motan wallahi baka saka je ko ina da ita ba. To kaga ai bata ce da rashin hankali da zai sa ka fifita wannan banzan abin da zai kare akan abin da yake wajen Allah. Kaga mutum ya haka, to wallahi bai san Allah ne. Mu yanzu ai soyayyen Allah ne sa ga muka ce ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Akwai hadisi na biyu, an Abi Umama radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba lillahi wa abghada lillahi. Manzo Allah ya ce wanda ya so mutum dan Allah, wanda kuma ya ƙi mutum dan waye? Dan Allah. Mu kenan ɗan demokradiya muna ƙin ku saboda Allah, ɗan bid'a muna ƙin ku saboda Allah, ɗan shiya muna ƙin ku saboda Allah, ɗan kadiriya muna ƙin ku saboda Allah, ɗan Qur'ani zalla muna ƙin ku saboda Allah. Shikenan ko karatun. Wa muke so? Muna son Ahlus sunna irin mu, meme mai aqida irin namu. Haka ƴan maja muna kin ƴan maja saboda Allah, sai da kun ce a zo a haɗa addinin Allah da addinin Tijjani. Wallahi mu ba za mu yarda da wannan iya shege ba, kuma ba za mu ba. Kuma wallahi duk mai tallan maja a wajen mu tsinanne ne wallahi, kuma muna kin sa, ba ruwan mu da shi. Shi yasa manzo Allah ce man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi, kuma ka bayar ka ciyar saboda Allah, wa mana'a lillahi, kuma kai hana saboda me? Saboda Allah. Na rantse da Allah, idan muna tare da kai aqidan mu ɗaya, kana buƙatan abu sai wani ya zo uban mu ɗaya uwar mu ɗaya da shi, ya zo yana buƙata, wallahi ba zan bashi ba, kai zan ba. Ina ɗan uwa misali guda biyu, ɗaya aqidan mu ɗaya da shi, ɗaya kuma ɗan ɗarika ne. Na rantse da Allah in ya zo na buƙata ban ba wancan ɗan ɗarikan, wallahi wannan zan ba. Wannan shine ka bayar dan Allah kuma ka hana dan me? Dan Allah. Me yasa na ba wannan? Na ba shi dan Allah. Me yasa na hana wancan? Na hana shi dan Allah ne. Wannan fa shine imani fa da ake kira kai ba. Manzo Allah ya ce faqad istakmala al-iman. To duk wanda ya wannan, manzo Allah ya ce to imaninsa ya cika. Tsakaninka da Allah, bawan Allah, baka so imanin ka ya cika ne?
Ba ka so imanin ka ya cika ne? Shikenan da awon fa, shikenan wa'azin namu, shikenan kiran namu, ba wani abu ba ne da ya wuce wannan. Ba ma son wallahi mai ma Allah shirka da bidiya, wallahi bai isa mu so shi ba. Ko mu ce kai ma a kiran ka muke, muna karanta maka abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Wannan shine kaɗan daga me hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da wannan aƙida na musulunci, cewa dole ne ka so masoya Allah kuma ka ƙi maƙiya Allah. Wannan wajibi ne. Yanzu za mu shiga kawo maganganun malamai magabata da suka yi akan 'yan bidi'a, cewa dole ne sai ka ƙi ɗan bidi'a, kuma dole ne sai ka nuna masa ƙiyayya, kuma dole ne sai ka bayyana kowa ya ji. Shi yasa kai tsaye muke cewa ba ma son Ɗahiru Bauchi, mushriki ne, arni ne, muke faɗa ba tsoro ba rufa rufa. Muke cewa 'yan demokradiyya arna ne, mushrikai ne, ba wani tsoro ba rufa rufa, kuma ba ma son su. Shikenan karatu ya gane, ai ba wani abu ba ne. Za ku zo ku ji inda me magabata suka rayu. Kakka rudu, za mu kawo maka abin da wancan sakataren kamfanin Izala ya yi. Ka san arena mutane hankali. Ya je ya gama cin shinkafa kazansa, wai sai ya zo ya ce wai ai ya ma addini hidima a baya. Da Allah, da wannan sakataren da Imam Nawawi ya fi ma addini hidima? Ɗan Izala, ku ba mu ansa. Da wannan sakataren naku da Imamun Nawawi wa ya fi ma addinin hidima? Amma a haka malamai suka ce Imamun Nawawi ɗan bidi'a ne. Za mu zo mu ji bayan mun karanto maganganun malamai, za mu karanto muku mai hukuncin malamin da ya girmama ɗan bidi'a. Ka je ka tsuguna ya shafa kanka ko ya rubuta, an rubuta tarihin ɗan bidi'a da yake kwakwalwanka ya fara ciwo, ka je ka siya, wai haka na raba mu jama'a. Ka ji fa bala'i da masifa. Wani littafin ɗan bidi'a, wallahi gwara ka sai mai littafin tarihin Iblis, wallahi da ka sai littafin tarihin Ɗahir Bauchi. Saboda dama in za ka saya tarihin Iblis, me za a nuna maka na Iblis ɗin gabaki ɗaya? Makici sa, shirinsa. Wai ɗan bidi'a ya rubuta littafi, wai malami ya je ya siya, wai tarihin malami wai ka je ka siya. To kai uwar me da shi? Za mu zo ku ji, ba za mu kama maganar mu ko ɗaya ba, za mu kama maganar malaman baya da malaman zamanin nan irin su waye, su Bin Baz da Usaimin, ka ji me suka ce akan mutumin da ke girmama ɗan bidiya. Dan Allah, wanda ya je sai littafin tarihin Ɗahir Bauchi, ya girmama shi ko bai girmama shi ba? Akwai girmama da ya fi wannan ne? Ko ga ɗan bidiya sai ka sake masa fuska, kai masa murmushi. Da za ku zo ku ji. Ko ga ɗan bidiya ka bashi kamar sallama, za ku zo ku ji. Yanzu wannan malaman masu cewa malamai ne, wayannan 'yan kasuwan ba haka suke ba. Ko ga ɗan bidi'a ya zo yana mai, wai ga ɗan bidi'a kai kuna ɗaukan hoto, ko kuma za ka biki sai gaishe ɗan bidi'a ya zo maka me, ya zo maka me. Za mu zo ku ji mai malamai suka faɗa. Za mu fara koro muku ku ji ya malamai suka rayu salaf, wanda manzo Allah ke cewa khairul quruni qarni summa alladhina yaluna summa alladhina yalu. Za ku jin da suka rayu da yan bidi'a. Allah sarki, ta wani matashi a Najeriya da ya karanto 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 sai ce kai, wallahi ba za mu iya sunna irin nasu ba. Ya ga abu zai yi ba ne. Malami ya sa malam malam ana cewa Ahlus sunna ya dangila wando, ya dangila, ya dage su dangila wando, babu daɗi faɗan shi, ya dage tufafinsa, alamun mutumin Ahlus sunna ne. Allah ba Ahlus sunna ba ne, dan bid'a ne. Sai haka dole sai mu addini irin nasu kafin mu shiryu. Kuma abin da mu ci da kiran mutane akai kenan. To shine ya fara, za mu fara karanta wanda Usman bin Fodi ya kawo, sai mu shiga mu kawo a sauran tafai ku ji me suka faɗa. Mun tsaya wajen da Malai yake cewa والدليل على وجوب اجتناب البدعة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الهجران جائز هجران ذي بدعة أو مظهر الكبائر. To wannan hadisi dai ban samu takrijin sa ba, amma ma'ana hadisin ya inganta sosai. In kana so ka gan shi a aikace, ka je Suratul Tauba, wa ala thalathati alladhina khulifu. Ka je, malamai sun kawo hadisin Anas bin Malik ne ko Malik bin Anas ne, Ka je za ga an kawo, za ka gan shi a aikacin da manzon Allah ya yi. Na'am, za mu tashi qala Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الأخضري: لا ولا يحل له صحبة فاسق ولا مجالسته إلا لضرورة. وفي عمدة البيان يعني
Na'am, ya isa haka. Na ku me ce illa?
إلا لضرورة.
Nan kuma ya ce li ghairi daruratin, duk ɗaya.
نعم.
Yake cewa qala Sheikhul Ahsari, yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasikin, bai halatta kana musulmi mumini ba kayi abota ko kai tarayya da me? Da fasiki. Waye fasiki? Shine mai aikata kaba'ir. Mai aikata kaba'ir.
كبائر.
Na farko mayaudari, sunan shi mai fasiki. Makaryaci sunan shi mai fasiki. Dan wiwi sunan shi mai fasiki. Mai shan giya sunan shi mai fasiki. Mai caca, mai zina, mai luwaɗi, dukan sunan su mai sunan su fasiki. Haka azzalimi mai cin dukiyar jama'a sunan shi waye? Fasiki. Da Allah wannan da sufan yan demokradiyya ba ne. Duk wannan sufofin nasu ne. Amma sai ga malamin ku wai mai cewa Ahlus sunna ne, wasu ya gan shi tare da su, kuma ya jima ko zama bai iya a saman kujera, sai dai a gan shi a ƙasa yana karanta musu Qur'ani ko ya auna musu addu'a ko. Allah ya kiyaye. Yanzu muka ce wani dan bidiya ne, sai a ce ai ya fi ka ilimi, kai kaza ne. Jahili ba don ake ganewa a musulunci. A musulunci ilimi shi ne qala Allahu qala Rasul. In ma ka kulle ɗakin ka, Iblis ya zo karanta maka karatu, ba ruwan mu. In kai magana ka dalili kawai. Amma sai malami ya magana wai suka ji an ce kai da ba Dakta ba, shi wancan professor ne. Ka ji fa jahilci da Allah. Ina ka taba auna ilimi da wani takaddan banza da gobe, takaddan da ba za ta yi amfani ba, wata lama ta sandiyan ka zuwa jahannama, ba ta da amfani. Musulunci in kai magana kawai qala Allahu qala Rasul, shikenan. Ba ruwanmu da shekarunka, yaro ya faɗa, babba ya faɗa, dogo ya faɗa, ba abin da ya shafe mu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wata ran wani sahabi na wata sunan sahabin ya je kofan Sayyidina Umar lokacin yana khalifa, ya kwankwasa sau uku sai ba a buɗe ba, ko ya sallama sau uku ba ansa ba, sai ya juya. Kamar Abu Sa'id al-Khudri ne in ban manta ba. Da ya juya sai Umar ya zo ya tambaya, waye wannan kwankwasa? Aka ce wannan ne. To me yasa ya wuce? Sai Umar ya ɗau zai je kamo shi, zai hukunta shi, me yasa ka wuce? Sai ce ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka je gida ku yi sallama so uku ba a buga ba, ba a ba ku izini kuma ba a buɗe ba, manzon Allah ya ce ku juya, shi sa na juya. Sai Sayyidina Umar ya ce waye shaidanka? Aka ce akwai wani sahabi ne ma ƙaramin cikin su. Aka ce tashi ka je ka ba Umar shaida. Ana ga Umar, Umar ya ce kai gaskiya, mu neman duniya ya hana mu me tsaya mu iba karatu. Wai Umar ne yake gaya ma kanshi haka. Me mahallin shahid a nan? Yaro ne ya tafi ya je ba da shaida. Sai na Umar bai ce me kai ɗan ƙaramin yaro ba da kai ake, amma sai tsabagen jahilci ka zo kai magana a ce kai yaro shi aka haife ka. Su ko wannan gemu duk yayi fari, farin iska yayi, farin iska ne, ba shi da amfani. Dan duk gemun da aka ci kawai da hadisi da ayan manzo Allah, tsinannen farin gemu kenan, ba ta da amfani malam. Na rantsa da Allah ni in na ga bataccen malami, musamman dan bidiya ko dan maja, wallahi duk farin gemun sa ɗaukan shi nake kawai ciyayi ne a wajen, ba ta da wani amfani. Za ka daina ruɗuwa a musulunci. Me in kai magana ka hujja kawai. Wallahi ko dan shekara 7 ne in yi magana ya kawo hujja an kare.